Abubuwan da addinin musulunci ya kunsa iri biyu ne: cewa yi kaza, kamar yi sallah, yi azumi, yi aikin hajji da sauransu. Bar kaza, kar kai sata, kar kai zina, kar ka sha giya, kar kai kaza. Lokacin da aka ce yi kaza kai ki, kaga baka kyauta ba. Lokacin da aka ce kar ka yi kaza sai ka je kai, nan ma baka kyauta ba. To wanne yafi muni? Cewa yi kaza ka ki shine yafi muni, ko kuma kar ka yi kaza daga ƙarshe kuma zuciyarka ta rinjaye ka ko shaidan ya rinjaye ka je ka aikata, wanne yafi muni?
Na ƙarshen ne.
Shi Ibn al-Qayyim abin da yake cewa yi kaza ka ƙi ya fi muni sama da cewa kar ka yi sai ka je ka yi. An fahimta ko? Yi kaza ka ƙi da gangan ka ƙi ba manta kai ba, shi ya fi muni sama da cewa kar ka yi sai ka je ka yi. Domin galibi yi kaza abin da ke sa mutum ya ƙi girman kai da jiji da kai, wanda shi ne abin da Iblis ya yi. An ce yi kaza sai ya mai aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Amma kar kai kaza sai ka je kai, mai yiwa akwai mantuwa irin taka dan adam, mai yiwa akwai rinjayar rai, mai yiwa akwai rinjayar shedan, mai yiwa akwai kaza, mai yiwa duk fa ba uzuri ke barwa dan kar wani zai ce yayi kaza ba laifi da laifi. Amma dai ana nuna wanne ne yafi laifi. Duk an yi ittifaki akan me akwai laifi, amma magana ake wanne ne yafi laifi, wanne ne ake ganin yafi muni, shine kawai abin da malamai ke magana akai. Sai ga Iblis an ce ya sujada yaki, ƙarshe la'anta ta hau kansa ila yawmiddin. Annabi Adam aka ce kar ka ci bishiya, da ƙarshe mai ya ci, da ya ci kuma da ƙarshe sai Ubangiji ta Allah ya yafe masa. Abin da dai ake nufi, kowanne daga ciki ana ƙirga shi a matsayin in Allah ya ce kar ka yi kaza to bai kamata kai ba, in Allah ya ce yi kaza kuma lalle wajibi ka je ka kar ka yi sakaci. Idan ka saba kowanne wato baka kyauta ba. To amma ga wanda ya fi muni sama da wannan, ga saboda kaza ko saboda kaza, kamar yadda malamai ke bayani. Allahumma amin. Iblis ya yi rantsuwa da ya ce la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum a cikin.